السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. بهك والسلام عليكم ورحمة الله. Barkanmu da wannan maraice na Talata, 8 ga watan Ramadan a shekara ta 1400, Litinin kai ko 8 ga watan Ramadan a shekara ta 1445 hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 18 ga watan uku a shekara ta 2024 miladiya. A karatunmu na jiya mun tike da ƙarshen aya ta 19, faɗin Allah Maɗaukakin sarki: auka sayyibin minas sama'i fihi zulumatun wa ra'dun wa barq. Da aka yau za mu tashi farkon aya ta 20, faɗin Allah Maɗaukakin sarki: ya kadul barqu yakhtafu absarahum. Kuma wannan shine darasinmu na biyar a cikin surar ko na shida. Me Allah ya ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يكاد البرق يخطف أبصارهم، كلما أضاء لهم مشوا فيه، وإذا أظلم عليهم قاموا، ولو شاء الله لذهب بسمعهم وأبصارهم، إن الله على كل شيء قدير.
Allah ya ce ya kadul barqu, ya kusanta albarqu walqiya, ya khtafu absarahum, ta kashe idandunansu. Ana nufin idandunan munafukai wanda ake kwatanta saukar Alqur'ani da ruwan sama da kuma ayoyin Alqur'ani da hujjojinsa masu ƙarfi wajen yanke hanzari da walƙiya. Da haka ita wannan walƙiya ana nufin ayoyin Alƙur'ani waɗanda suke da ƙarfi da tasiri wajen hujja sun kusata su kashe idandunansu, irin yadda walƙiya take kusan kashe idan wanda take haskawa saboda tasirinta. Shine al-Imam Ibn Kasir ya ce: qala Ali ibn Abi Talha, Ali dan Abi Talha ya faɗa, an ibn Abbas, ruwaya daga Abdullahi dan Abbas, ya ce yakadul barqu ay muhkamul qur'ani. Abinda ake nufi da albarku a nan su ne ayoyin Alqur'ani waɗanda suke cike da hikima kuma suke ɗauke da hujjoji masu ƙarfi. Tasiri da ƙarfin hujjar tasu shi aka kamanta da ƙarfin walƙiya wajen kashe ido. Ubangiji maɗaukakin sarki ce: kullama adaa lahum, duk lokacin da wannan walƙiya ta haska gare su, mashaufihi, sai su rinka tafiya a ciki. Wa idza azlama alaihim qamu, idan kuma haskenta ya tafi sai su ja su tsaya. Ma'ana su munafukai duk lokacin da ayoyin Alkur'ani suka sauka da hujjoji mabayyana kuma hujjojin suka dace da son zuciyarsu, to sai su amfana da su. Shi munafiki yana bauta wa Allah ne bisa ga son zuciyarsa, wanda ka'ida shine bawa ya bauta wa Allah a kowane hali, cikin kowane umarni da hani da Ubangiji ya maka, ko ya ma daɗi ko bai maka daɗi ba. To amma shi munafiki yana bin Allah ne idan abin da Allah ya ce a yi yayi masa daɗi. To kaga ba Allah yake bi ba, son zuciyarsa yake bi a fakaice. Shine Allah ya ce: wa minan nasi man ya'budu Allah ala harf, fa in asabahu khairun itma'anna bi, wa in asabathu fitnatun inqalaba ala wajhi khasira ad-dunya wal akhirah, zalika huwa al-khusran al-mubin. Daga cikin mutane akwai waɗanda suke bautawa Allah a bisa ga son zuciyarsu, a bisa ga in abin yayi musu daɗi. Idan yana samun kuɗi, addinin musulunci gaskiya ne, amma idan baya samun kuɗi, a'a, addinin nan ba gaskiya ba ne ba. Idan yana da lafiya a jikinsa to zai bi Allah, idan Allah ya jarabce shi da rashin lafiya ba zai yi addinin ba. To wannan ɗabi'a ce daga cikin miyagun ɗabi'u na munafurci. Shi Allah kana bauta masa ne ko yayi ma abin da kake so ko yayi ma abin da baka so. Domin sau da dama abin da Allah yake jarraba bayi da shi wanda bayin ba sa so, shi ma alkhairi ne a tattare da su.
Yanzu rashin lafiya, ba wanda yake so ya rashin lafiya, amma in an gaya maka sirrin da ke cikin rashin lafiya na alkhairan da Allah ya tanadar wa bawa, musamman mai imani, wani ma da ba zai so ya warke ba in ba shi da lafiya. Saboda rashin lafiya ibada ce. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk abin da mara lafiya yake lada ake bashi, hatta nishin rashin lafiyar da kake yi, kana nishin Allah yana kankare ma zunubi, yana baka lada. Inda kwa lafiyar ka kalau, numfashinka ba ibada bace, ba lada ake baka ba. Amma sakamakon an jarabce ka da wata cuta, kana nishin jin zafin ciwo, to wannan sai Allah madaukakin sarki ya sa mala'iku su rinka kankare ma zunubi kuma suna baka lada. To da haka Ubangiji yakan jarabci mutane hatta da abin da ba sa so, kuma hakan alkhairi ne a tattare da su, sai dai da ke bayi ne ba sani suke yi ba. To da haka munafikai, Ubangiji subhanahu wataala ya ce suna da mummunar ɗabi'ar da sai an musu abin da suke so sannan suke bin Allah, amma idan abin da ba sa so ya same su, to sai su fushi da Allah. To Ubangiji ya ce yin haka kuwa wannan ba ƙaramar taɓewa ba ce da asara duniya da kuma lahira. Shine ma'anar falamma adaa'at ma haulahu, kullama adaa lahum, kai duk lokacin da abin ya musu daɗi, hasken ya haska gare su, kamar yadda walƙiya take haskawa ga wanda yake cikin duhu a lokacin da ake ruwa, kuma in ta haska mashaufihi sai ya samu damar tafiya a ciki. To su ma abin da ake nufi da haskawa a nan shine idan wani alkhairi ya same su, mashaufihi, sai su bi Allah, sai su yi biyayya ga shari'o'in addini. Wa idza azlama alaihim qamu, idan kuma wani abin da ba nagari ba a tattare da su, ba wanda suke so ba ya same su, qamu, sai su ja su tsaya su ƙi yin ibada. Ubangiji madaukakin sarki ce walau sha Allahu, da Allah ya ga dama, la zahaba bi sam'ihim, da sai ya tafi da jinsu, wa absarihim, da magannansu. Ma'ana in Allah ya ga dama sai ya kurumtar da su, sai ya makantar da su. Inna Allah ala kulli shay'in qadir, lallai shi Allah mai iko ne a bisa dukkan komai. Yana daga cikin abin da Allah yake da iko da shi a kanka, in ya ga dama kana da lafiya ya mai da kai mara lafiya, in ya ga dama kana gani ya mai da kai mara gani, in ya ga dama kana ji ya kurumtar da kai. To kaga ashe ku Allah shi ya cancanta kai masa biyayya, domin shi ne yake da cikakken tasarrufi a kanka, shi yake gudanar da rayuwarka, shi yake sauya ka, shi yake mai da kai yadda yake so, subhanahu wata'ala. Sheikh Muhammad Al-Amin Shanqiti a cikin littafin Adwa'ul Bayan fi Idahil Qur'ani bil Qur'an ya ce wannan misali da Qur'ani ya faɗa na kasa munafukai gida biyu da kuma yi buga misali da su da ruwan sama, wanda a farko an buga misali da wuta, na biyu kuma sai aka buga misali da ruwan sama. Yace manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shi ma ya buga irin wannan misali dangane da halayyar munafukai cikin hadisi ingantacce. Sai ya ce hadisi ya zo cikin Sahih Bukhari da Muslim daga Abu Musa al-Ash'ari, Allah ya kara masa yadda, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce inna mathala ma ba'athani Allah bihi min al-huda wal ilm, lallai misalin abin da Allah ya aiko ni da shi na shiriya da ilimi shine alqur'ani, kamathali ghaithin, kamar misalin ruwan sama ne, asaba arban, ya sauka a wani yanki na ƙasa, fakanat minha ta'ifatun tayyiba, to ita wannan ƙasar wani ɓangare nata ɓangare ne mai kyau wanda yake karɓar ruwa kuma ya fitar da tsirrai. Qabilatil ma'a fa ambatatil kala'a wal ushbal kathira, dan haka ta karɓi ruwan ta sha, sannan ta fitar da tsirrai da kuma ciyayi iri daban-daban wanda mutane da dabbobi za su amfana da shi. To wannan shine misalin mumini. A nan ma abin da ake nufi da ruwan sama ayoyin Alqur'ani, kamar yadda Allah yake auka sayyibin minas sama'i fihi zulumatun har zuwa ƙarshe. Tunda mun faɗa Qur'ani yana da kamanceceniya da ruwan sama ta fuska biyu. Fuskar farko, dukkaninsu daga sama suke, ruwa daga sama yake, Qur'ani ma daga sama yake. Sannan ruwa da shi ne gangar jikin mutane take rayuwa, domin da ruwa ne ake samun abincin da za a ci jiki ya ginu. To shi kuma Ƙur'ani da shi ne zukatan mutane suke rayuwa. Da haka ruwa yana raya jiki, Ƙur'ani kuma yana raya zukata. Kaga nan ma sun yi kamanceceniya da juna. To sannan inda ruwa yake sauka ya danganta. Shi ruwa yana zuwa daga sama lafiyarsa ƙalau, mai kyau, mai daɗi, wa anzalna minas sama'i ma'an ɗahura. To amma wani lokaci sai a yi rashin sa'a, Inda ruwan ya sauka shine bayi da kyau, sai kaga ruwan ya gurɓata. Kaga laifin ba daga ruwan ba ne, laifin daga abin da aka taru ruwan da shi ne. To haka zukatan mutane suke. Idan Qur'ani ya sauka, shi yana sauka ne lafiya lau da ayoyinsa filla filla, dalla dalla, kuma dan ya amfanar. To amma zukatan mutane su ne kamar mazubi, kamar bokitai ne da bahuhuna da kwanuka da ake tarar ruwa da su. Shi ruwan ya zo tsaf, amma kuma wani bokitin akwai maiko, wani bokitin akwai datti, wani bokitin kuma tsarkakakke. To kaga wancan ruwa da ya zo da tsarki, in ya sauka a bokiti mara kyau, sai kaga ya canja. To haka ayoyin Qur'ani in suka sauka, zukatan bayi su ne matarinsu. Wata zuciyar gurɓatacciyar zuciya ce, ko ayar ta shiga sai kaga ta gurɓace. Laifin ba daga ayar ba ne, daga zuciyar da ta tara ayar ne. Kamar yadda wancan ruwan laifin ba daga ruwan ba ne, daga mazubin da aka tari ruwan da shi ne. To shine manzo Allah yake nuna mana kamanceceniya ta ruwa daga sama da Qur'ani daga sama da abin da aka tari ruwa da kuma zukatan da suka tari Qur'ani. Daga cikin zukata akwai zuciyar da take tsarkakakkiyar zuciya ce, ita ce zuciyar mumini. Idan Qur'ani ya sauka a cikinta sai ya ƙara mata haɓaka, sai ya raya ta. An gane ko? Shine Allah yake wa idza ma unzilat suratun faminhum man yaqulu ayyukum zadatu hadhihi imanan fa amma alladhina amanu fazadatuhum imanan wa hum yastabshirun. Duk lokacin da ayoyin Qur'ani suka sauka, zaka ji munafukai suna tambaya, waye daga cikin ku waɗannan ayoyin suka ƙara masa imani? Sai Allah ce amma fa masu imani, masu tsarkakakkiyar zuciya, fazadatuhum imanan, ayoyin Qur'ani sai su ƙara musu imani, wa hum yastabshiruna, kuma sai kaga suna murna da farin ciki da saukar ayoyin. Amma wa amma alladhina fi qulubihim maradun, waɗanda ku zukatansu suke gurɓatattu, akwai cutar munafurci, akwai cutar kafirci, fazadatuhum rijsan ila rijsihim wa matu wa hum kafirun. Qur'anin a madadin ya tsarkake zukatan, a'a, tunda ya tadda su da dauɗa sai ya ƙara musu wata daudar akan daudar da suke da ita, kuma sai kaga suna cikin kunci, kuma haka za su mutu suna kafirai. To haka nan idan ruwa ya sauka a bokiti wanda yake gurɓatacce, lalatacce, ko dai mai maiko ko makamancin haka, sai kaga ruwan ya ƙara wa bokitin dauɗa, saboda daman akwai daudar. Da haka idan ruwan ya sauka sai daudar ta ƙaru, saboda daman daudar akwai ta. Ruwan kuma da ya sauka da tsarki, daudar ta gurɓata shi, ta lalata shi. To sai kaga bokiti ya cika da ruwa mai maiko, alhalin da maikon kuma bai kai cikin bokitin ba. Shine manzo Allah ya ce wasu daga cikin zukata idan ruwa ya sauka a gare su kamar ƙasa ce kyakkyawa, idan ruwa ya sauka a kanta za ta sha ta amfana da shi, kuma za ta amfana. Mai imani idan ya karanta Alƙur'ani zai masa amfani, sannan shi ma kuma zai je ya amfanar da wani. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa kanat minha ajadib, wani ɓangaren kuma na ƙasar da ruwan ya sauka a kanta ita kuma ajadibu laka ce, irin ƙasar da take karɓar ruwa amma ba ta sha, sai dai ta aje wani ya zo ya sha. Amsakatil ma'a, ta karɓi ruwa, fa nafa Allahu biha nasa, Allah ya amfanar da mutane da ruwan, fa sharibu minha, suka sha daga gare ta, wa saqau, suka shayar da dabbobinsu, wa zara'u, suka yi shuka. Ma'ana daga cikin zukata akwai wanda zai fahimci Qur'ani, zai karanta, amma shi ba zai amfana ba, sai dai ya amfanar, wal iyazu billah. Kaga munafiki kenan, zai iya sanin Qur'ani amma shi ba zai masa amfani ba, zai iya karantar da wani amma shi ba zai amfana da ilimin ba. To haka ƙasa, akwai ƙasar da za ta riƙe ruwa, ita ba ta shan ruwa, amma wasu za su zo su ɗiba daga gare ta su amfana. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce cikin zukatan bayi ma akwai irin haka dangane da Qur'ani. Wa asaba minha ta'ifatan ukhra, akwai wani ɓangare kuma na daban na ƙasa ita ma, inna ma hiya qi'anu, wacce ita kuma tsandauri ce, kamar kwalta, kamar siminti. An gane ko? La tumsiku ma'an wa la tumbitu kala'a, shi baya riƙe ruwa kuma baya fitar da tsirrai. Yanzu idan ana ruwa, ruwan yana sauka akan kwalta, ita kwaltar ba za ta sha ruwan ba, ba kuma za ta riƙe wani ya zo ya sha ba, irin yadda laka take yi ko ƙasar rafi take yi. To sannan kuma ita ba za ta fitar da tsirrai ba. To haka daga cikin zukata akwai wanda idan Qur'ani ya sauka sai dai dake ta ya gangare, ita ba za ta karɓa ba, sannan kuma ba za ta bayar ba. Wannan zukatan kafirai kenan, su ba sa karɓa sannan kuma ba sa riƙewa wani ya zo ya karɓa daga wajensu. To wannan kaso na uku kenan na zukata.
Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce fa zalika masalu man faquha fi dinillahi. Wannan shine irin misalin wanda ya fahimci addinin Allah, ya amfana kuma ya amfanar. Mumini kenan wanda ya ilimi kuma yake ilmantarwa. Wa nafa'ahu Allah bima ba'athani Allah, kuma Allah ya amfanar da shi da abin da ya aiko ni da shi. Fa'alima, ya sani, wa 'allama, ya sanar. Wa masalu man lam yarfa bi dhalika ra'sa, da kuma misalin wanda shi kuma abin ma bai dame shi ba, ko daga kai ya kalla bai yi ba. Walam yaqbal hudallahi alladhi ursiltu bihi, kuma bai karɓi shari'ar Allah wacce Allah madaukakin sarki ya aiko ni da ita ba. To wannan dogon misali da aka yi mana cikin waɗannan ayoyi guda biyu, tun daga masaluhum ka masalil ladhi istawqada naran har zuwa auka sayyibin, malamai suka ce a dunkule misalin ya nuna mana kafirci ba iri ɗaya ba ne, munafurci ma ba iri ɗaya ba ne. Daman kuma mun san da wannan cikin hadisai da maganganun malamai. Al-kufru kufran, kafirci iri biyu ne, akwai kufurun akbar da kufurun asgar, babban kafirci da ƙaramin kafirci. Shi yasa idan Allah zai buga misalin kafirai baya musu kuɗin goro, sai ya buga misali iri biyu. Akwai manyan kafirai, akwai ƙananan kafirai, akwai masu aikata babban kafirci, akwai masu aikata ƙaramin kafirci. Babban kafirci shine mai fitar da mutum daga musulunci, kamar mutum ya bauta wa wani Allah, kamar mutum ya yi shirka ga Allah, kaga wannan duk babban kafirci ne. Amma mutum musulmi yana zina, ƙaramin kafirci yake, dan zina ba ta fitar da mutum daga musulunci, sai dai in ya ce halacce. To in ka ce zina halacce, ko ba ka yi, ka zama kafiri. Kamar mutum ne ya ce sallah ba wajibi ba ce, to ko yana sallah kuma kafiri ne, saboda ya yi jayayya da Allah, wannan babban kafirci ne. Amma musulmi bai yi musun sallah ba amma kuma baya yin ta, to wannan yana aikata kafirci amma ba babba ba, ba kafircin da yake fitar da shi daga musulunci ba. Da zai mutu za a yi masa sallah, a binne shi a makabartar musulmi, kuma musulmi yan uwansa za su ci gadansa. Amma da zarar ya ce sallah ba wajibi ba ce, ko da shi ake sallah, to ya zama kafiri. In ya mutu ba za a yi masa sallah ba irin yadda ake wa musulmai, in ya mutu ba za a binne shi a makabartar musulmi ba, kuma yan uwansa musulmi ba za su ci gadansa ba, kuma aurensa da matansa musulmi daga ranar ya ɓaci, ya lalace. Wannan shine babban kafirci, mukhrijun anil milla. Wannan kuma ƙaramin kafirci, ghairu mukhrijin anil milla, baya fitar da mutum daga musulunci baki ɗaya. To shine Allah ya buga misalin kafiran da kuma ajujuwan sa a ayat suratul nuri: wallazina kafaru a amaluhum kasarabin biqi'atin yahsabuhu adh-dhama'anu ma'an hatta idza ja'ahu lam yajidhu shay'an wa wajada Allah 'indahu fawaffahu hisaba wallahu sari'ul hisab. Wannan kaso na farko kenan. Sai ya ce auka zulumatin fi baharin lujjiyin yaghshahu mawjun min fawqihi mawjun min fawqihi sahabun zulumatun ba'daha fawqa ba'din wa man lam idza akhraja yadahu lam yakad yaraha wa man lam yaj'al Allahu lahu nuran fama lahu min nur. Kaga wannan kaso na biyu kenan. To haka a nan sai aka ce masaluhum ka masalil ladzi istawqada naran, kaga kasan farko kenan. Falamma adaa'at ma hawlahu dhahaba Allahu bi nurihim wa tarakahum fi zulumatin la yubsirun summun bukmun umyun fahum la yarji'un. Sai aka ce auka sayyibin minas sama, kaso na biyu kenan. Ma'ana waɗancan manyan kafirai masu biye musu ƙananan kafirai, waɗannan manyan munafukai masu biye musu ƙananan munafukai. To shi ma munafurci kamar yadda muka faɗa iri biyu ne. Akwai munafurcin da yake fitar da mutum daga musulunci, irin munafukan da Allah subhanahu wata'ala ya ce ko sun mutu annabi kar ya musu sallah, ɗan wuta ne su. Wala tusalli ala ahadin minhum mata abadan wala taqum ala qabrihi, sai ce innahum kafaru billahi wa rasulihi wa matu wa hum fasiqun. Istaghfir lahum am lam tastaghfir lahum in tastaghfir lahum 70 marratan falan yaghfir Allah lahum. Kaga dai alfarma irin ta manzo Allah, amma Allah ya ce ko sau 70 zaka roƙa wa irin wannan munafukan gafara, ni ba zan gafarta musu ba, saboda munafurcin su babba ne. Irin munafukan da sun fi son kafirci akan musulunci, suna tare da musulmi ne kawai a matsayin yan leken asiri, amma duk wani ci gaban musulmi ba sa so. In kafirai ne suka samu nasara ana ganin su tare da su, in kafirai ne suka shiga damuwa suna taya su damuwa, amma in musulmi ne suke cikin damuwa sai dai su yi musu ihu, sai dai su ce da su ai wawancin ku ne, rashin wayewar ku ne, gidadawa ne ku. Kullum musulmi bai iya ba a wajen su, kafiri shi ya iya. Wannan mai irin wannan ɗabi'a ko yana sa sunan, yana sa rigunan musulmai, yana amsa sunan musulmi, yana sallah a masallacin musulmi, Allah ya ce kafiri ne. Saboda zuciyar ita ce mutum, ba gangar jikin ba. To zuciyar kuma tana tare da kafirai, jikin ne kawai yake tare da musulmai.
Shine Allah ce hum lil kufri yawma idin aqrabu minhum lil iman. Kusancin su da kafirci yafi kusancin su da imani. Zukatansu gaba ɗaya sun tafi wajen kafirai, amma gangan jikinsu ce take tare da musulmai. Su ne wanda duk abin da kafirai za su yi za su taimaka musu. Shine Allah ce ɗan uwan juna ne. Alam tara ila alladhina nafaqu yaquluna li ikhwanihim alladhina kafaru min ahli alkitab la in ukhrijtum lanakhrujanna ma'akum wa la nuti'u fikum ahadan abada wa in qutiltum lanansurannakum wallahu yashhadu innahum lakadibun la in ukhriju la yakhrujuna ma'ahum wa in qutilu la yansurunahum wa la in nasaruhum la yuwallunna al-adbara thumma la yunsarun la antum ashaddu rahabatan fi sudurihim min Allah dhalika bi annahum qaumun la yafqahun la yuqatilunakum jami'an illa fi quran muhassanatin aw min wara'i judur. Sune wanda Allah ya ce idza ja'aka al-munafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah. Sai Allah ya ce wallahu ya'lamu innaka la rasuluhu wallahu yashhadu innal munafiqina lakadhibun. In sun zo wajenka za su ce ai mun yadda kai manzo Allah ne. Allah ya ce to Allah ya san kai dai manzansa ne, amma Allah yana rantse maka ƙarya suke yi. Ittakhadhu aymanahum junnatan fasaddu an sabilillah. Wannan rantsuwar suna yin kwabarin da ita ne su kare kansu dan kada hukunce hukuncen musulunci su yi tasiri a kansu. Ba sa son in sun mutu kai tsaye a yi musu jana'iza irin ta arna, shi yasa suka zo suka shiga cikin ku dan su ci arzikin ku, in sun mutu a yi musu jana'iza irin taku. Ba sa son idan sun mutu a kai su makabarta arna, su suna ganin wannan abun kunya ne, to shi yasa suka shigo cikin ku, in sun mutu a kai su makabartun ku. Amma ayyukansu da soyayyarsu da fatan alkhairinsu duk yana wajen arna. To kaga wannan yake nuna maka haɗarin amfani da zuciyarka wajen son wanda Allah baya so. Kamar yadda muka faɗa, da so da ƙi ibada ce. Ba ka so sai wanda Allah ya ce ka so, ba ka ƙi sai wanda Allah Maɗaukakin sarki ya ce ka ƙi, domin a nan ake gane muminin gaskiya da kuma munafiki. To sannan akwai ƙaramin munafurci wanda shi kuma bai kai wannan ba, shine ayyuka da mutum zaka ga yana yi abin bai riga ya kai zuciyarsa ba. Shine manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya ce falafun man kunna fihi kana munafiqan khalisan wa man kana fihi khaslatun minhun kana fihi khaslatun minan nifaqi hatta yad'aha. Akwai wasu ɗabi'u guda uku, a wata ruwayar guda huɗu, duk wanda ya haɗa su ya zama munafiki. Amma idan baka haɗa su hudun duka ba, kana da biyu ko uku, to sai dai a ce kana da cutar munafurci har fa sai in ka daina. Daga ciki idza hadasa kazab, in mutum zai magana ya rinka ƙarya. Ƙarya a cikin magana ɗabi'a ce ta munafurci, amma ƙaramin munafurci ba babban ba. Wa iza wa'ada akhlaf, in an yi alƙawari da kai ka saba. Wa iza atumina khan, in an amince maka amincewa ta magana ko amincewa ta dukiya kai ha'inci. Wannan ɗabi'a ce ta munafurci, amma ƙaramin munafurci ba babban ba. To sannan wa iza khasama fajar, idan an yi faɗa da shi baya jin rarrashi, baya haƙuri, mai tsananin gaba. To tsananin gaba ɗabi'a ce ta munafurci. Da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce duk wanda yake da irin waɗannan ɗabi'u in dukan ne to ya zama munafiki, amma in ɗaya ce ko biyu to sai dai a ce cutar munafurci ta kama shi har fa sai ya zo ya sha magani ya warke. Maganin shine ya karanta ayoyin Alkur'ani, ya ji abubuwan da suka faɗa na tsarkake zuciya, ya yi ƙoƙari kuma ya aiki da su. To da haka dai kafirci akwai babba akwai ƙarami, munafurci ma akwai babba akwai ƙarami. Akwai annifaqul i'tiqadi, akwai annifaqul amali. Munafurci wanda ya kai aqida, ya zama aqida ga mai yin sa, to wannan kafirci ne, domin da mai shi da kafirai duk ɗaya ne. To sannan kuma akwai munafurci wanda yake na ɗabi'a, wanda shi girmansa bai kai wancan ba. To da haka dai wannan ayoyin suna nuna mana kashe-kashen munafurci da kuma kashe-kashen munafukai. Allah ya tsare mu da munafurci. Sai Allah ya ce mai
يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون. الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون.
To bayan Allah ya gama bayyana mana kashe-kashen mutane, muminai, kafirai, munafukai, cikin dukkanin ayoyin da aka ambata a farkon Suratul Baqara har izuwa nan. An ambaci munafukai cikin ayoyi 13, an ambaci kafirai cikin ayoyi biyu, an ambaci muminai cikin ayoyi huɗu. To a yanzu kuma Allah madaukakin sarki zai yi magana da dukkanin ɓangarorin baki ɗaya. Kalmar ya ayyuhan nasu ta shafi muminai, ta shafi kafirai, ta shafi munafukai, domin kowannensu ana iya kiransa da suna annas. Da haka wannan kira ne ga Mamman kira. Ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, u'budu rabbakum, ku bauta wa Ubangijinku, allazi khalaqakum, wanda ya halicce ku, wallazina min qablikum, kuma ya halicci waɗanda suka gabace ku, su ne iyayenku da kakanninku, la'allakum tattakun, dan ku samu tsaro daga azabar Allah. Lafazin la'allakum tattakun, wasu malamai suka ce ai litakunu minal muttaqin, dan ku zama cikin bayi masu takawa, domin ba a samun takawa sai ta hanyar bin Allah da kuma gujewa hane-hanensa, bin umarni da gujewa hane-hane. In kana so ka zama mai takawa, to takawa ba riga bace ba. In kana so ka zama mai takawa, takawa ba launin fata ba ne ba. In kana so ka zama mai takawa, takawa ba bangaranci ba ne ba. Bare a ce duk ɗan gari kaza yana da takawa, duk kuma wanda ba ɗan garin ba bai da takawa, duk mai launin fata kaza yana da takawa, duk wanda ba wannan launin fata ke gare shi ba kuma bai da takawa. Ba haka ba ne ba. Takawa aiki ce. Mafi girman aikin shine kaɗaita Allah da bauta, da bin umarninsa gwargwadon iko, da kuma gujewa hana-hanansa. Shi yasa duk wanda ya fika wannan to ya fika takawa, ko da ka fi shi kyan jiki, ko da ka fi shi dukiya, ko da ka fi shi asali, amma dai ya fi ka takawa, domin takawa aiki ce. An gane ko? Shi yasa Allah ya ce ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa unthan wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu inna akramakum 'indallahi atqakum. Ya ku mutane, mu muka halicce ku daga namiji guda da mace guda, Annabi Adam da Hawwa. Wa ja'alnakum shu'uban, mu muka kakkasa ku kuka zama dangi dangi, wa qaba'ila, qabilu qabilu, lita'arafu, kawai dan ku ji daɗin rayuwar duniya, dan ku saba da juna. Wata kabila bata fi wata ba, wani dangi bai fi wani ba, domin in an dunkule dukkan kabilun da dukkan dangin baki ɗaya, tushen mu guda ne. Duk wata kabila da ka sani a duniya 'ya'yan Adamu ne. Duk wani yare a duniya Adamu ne ya haife su. Ba wani wanda ya fi wani dan yarensa, ba wani wanda ya fi wani dan kabilarsa. Abin da kawai muke fin juna da shi shine tsoron Allah. Inna akramakum indallahi atqakum. Wanda ya fi ku girma da daraja a wajen Allah ba wanda suka fi ku kuɗi ba, ba wanda suka fi ku digiri digiri na zamani ba, a'a, wanda suka fi ku tsoron Allah. Shi yasa Allah ya gaya mana walittaka ana samun ta ne ta hanyar tsoron Allah. In awliya'uhu illa almuttaqun. Ala inna awliya Allah la khawfun alaihim wa la hum yahzanun alladhina amanu wa kanu yattaqun. Malamai suka ce man kana lillahi atqa kana lillahi aula. Duk wanda ya fika tsoron Allah ya fika walittaka. Walittaka ba dogon carbi ba ne, walittaka ba girman babbar riga ba ne, ba girman rawani ba ne. Sai ka ga mutum da kwat ɗinsa amma waliyi ne. Amma kaga da yawa waɗansu ɗauka mai kwat baya zama wali, wali da kwat ai ba zai yi ba. A to su sun ɗauka walittakar rawani ne, girman babbar riga ne. Mutum sai ya zama da ƴar ƙaramar riga amma ya fi ka tsoron Allah. Tunda ya fi ka tsoron Allah ko ya fi ka walittaka. Ita walittaka tsoron Allah ne. To Allah yana kiran mu ne zuwa ga mu zama waliyai, kuma yake gaya mana abin da za mu yi ɗin dan mu zama waliyan. Sai ce ubudu rabbakum, ku bauta wa Ubangijinku. Idan aka ce rabbu a larabci, duk da mun yi bayani wajen rabbul alamin, shine al-khaliqu al-maliku al-mutasarrif, wanda ya halicce ka, yake da mallakarka, kuma yake da ikon gudanar da kai. Wannan shine rabbu. An gane ko? To da ka ku bauta wa Ubangijinku wanda ya halicce ku, yake da mallakarku, kuma yake da ikon gudanar da ku. Ala lahul khalqu wal amru, tabarakallahu rabbul alamin. Shi yayi halitta kuma shi yake gudanar da al'amarin halitta. Albarkatun ubangijin talikai sun yawaita. To da haka kamar mun tambayi Allah waye rabbuna, sai ya ce allazi khalaqakum, shine wanda ya halicce ku. Kaga al-khaliqu din. Wallazina min qablikum, kuma ya halicci iyayenku da kakanninku. Wani zai iya tunanin inda Allah ya ce allazi khalaqakum ya shiru, To kenan iyayenmu ba Allah ne ya halicce su ba, kakanninmu ma ba Allah ne ya halicce su ba. Amma ba haka ba ne ba. Duk wata halitta da ka sani halittar Allah ce. Halittar da take rayuwa a yau da wacce ta rayu jiya da shekarar jiya da ma wacce za a yi gobe da jibi, duk ta Allah ce, domin Allah shi kaɗai ke halitta. Babu wani wanda yake halitta in ba Allah ba subhanahu wata'ala. Ko kafirai sun yarda da wannan. Wala in sa'altahum man khalaqa as-samawati wal arda la yaqulunna Allah. Da zaka tambaye su ayyukansa, yadda da shi a matsayin mahalicci, wanda kuma babu wani mai halitta in ba Allah ba subhanahu wata'ala. To amma da mutum zai ce na yarda da Allah a matsayin mahalicci, shi ya halicci kowa, shi ne mamallakin kowa, shi yake gudanar da kowa, har yanzu ko baka zama musulmi ba. Domin shi tauhidi shine ka yarda da Allah a ayyukansa kuma ka kaɗaita shi a ayyukanka, shine tauhidi. In ka ce na yarda Allah shine mahalicci, to ai baka bambanta da kafirai ba, su ma sun yarda da wannan, amma kuma hakan bai sa sun zama musulmi ba. Shine Allah ya ce da za ka tambaye su waye halicci sammai da ƙasa, za su ce maka Allah ne, amma duk da haka kuma ba sa bauta masa. To da haka Allah madaukakin sarki yakan kirayi bayi zuwa ga su yi masa bauta ta hanyar nuna musu kaɗaitakarsa a cikin ayyukansa na halitta subhanahu wata'ala. Ka bauta wa Allah saboda ya dace ka bauta masa, saboda shi ya halicce ka. Wannan bautar da za ka yi masa da ka yadda da cewa shi kaɗai ya halicce ka, to ka kaɗaita shi a cikin yi masa bauta, domin ita bautar tukuici ne na wannan halittar da ya maka subhanahu wata'ala. Sannan Ubangiji madaukakin sarki ya ce wallazina min qablikum la'allakum tattaqun. Wasu malaman sun ce abin da ake nufi la'allakum tattaqun ay litattakhidul wiqaya, dan ku riki tsaro da tsari da kariya tsakaninku da azabar Allah. Abinda kadai yake hana Allah ya azabtar da bawa shine ya masa bauta. Idan ka bauta wa Allah, to Allah ba zai maka azaba ba. Shine ya ce ma yaf'alullahu bi azabikum in shakartum wa amantum wa kana Allahu shakiran alima. Yomi Allah zai yi da azabtar da ku in kun gode masa kun bi shi? Allah ba yi da wani buri ne ya maka azaba in dai kai masa abin da yake so, me kuma zai na azabtar da kai? To da haka abin da kadai zai hana Allah madaukakin sarki ya azabtar da bawa shine bawan nan ya ba Allah. Da haka la'allakum tattaquna, dan ku samu tsari daga azabar Allah ta hanyar yi masa da'a da kuma gujewa hana-hanansa. Allazi ja'ala lakum al-ardha firashan, kuma dai Allah shine wanda ya sanya muku ƙasa firashan ta zamo shimfiɗa ko kamar shimfiɗa. Allah ya yi ƙasa da yanayi makamancin irin na shimfiɗa, shine alam naj'alil arda mihadan ko allazi ja'ala lakum al-arda mahadan, ana nufin kamar shimfiɗa. To malamai suka ce idan muka kalli yanayin ƙasa, mutum yana iya amfana da ita ko da babu shimfiɗa, domin ita ɗin kanta akan yanayi irin na shimfiɗa aka yi ta. Za ka iya kwantawa akan ƙasa ko babu shimfiɗa, amma in kana da wadata shine sai ka shimfiɗa kuma sai ka kwanta akan shimfiɗa. Amma ko babu shimfiɗa, Allah ya yi maka ƙasa da yanayi irin na shimfiɗa wanda za ka iya kwanciya a kanta. To wannan yana daga cikin ni'imomin da Allah ya mana da baiwar da Allah ya mana, wanda ko dan su ma ma bauta masa. Was-sama'a bina'an, kuma Allah ya mana sama bina'an kamar gini, ai kal bina'i. Wa banayna fawqakum sab'a shidada wa banayna fawqakum sab'a qara'iqa wa ma kunna 'anil khalqi ghafilin. To da ka Allah ya mana sama ita kuma bisa ga tsari irin na gini. Fa akhraja bihi min ath-thamarati rizqan lakum wa anzala min as-sama'i ma'an, kuma Allah ya saukar da ruwa min as-sama'i daga sama. Kalmar Allah ya saukar da ruwa daga sama, malamai suka ce ana nufin ya saukar da ruwa daga hadari, daga gizagizai, daga gajimare, wanda shi kuma gajimare ba a sama yake ba, tsakanin sama da ƙasa yake. Wasu sahabil musakkari baina sama'i wal ard. To amma a larabci duk abin da yayi sama da kai ka iya kiransa da suna sama ko da ba asalin saman ba ce, domin mun sani cewa ruwa dai daga gajimare yake. Allahu allazi yursilu riyaha fatusiru sahaban fayabsutuhu fis sama'i kayfa yasha thumma yaj'aluhu kisafan fatara alwadaqa yakhruju min khilalihi. An gane ko? Hatta idza aqallat sahaban thiqalan suqnahu li baladin mayyitin fa anzalna bihi ma'a fa akhrajna bihi min kulli thamarat. Tabbas ruwa daga gajimare yake. Duk wanda yake hawa jirgin sama lokacin damina ai yana ganin haka. Idan ana hadari ana ruwa, idan jirgin sama ya wuce inda hadarin yake, zaka ga ruwan ya koma ƙasa, shi kuma jirgin ya wuce inda ruwan yake. Da haka ruwa ba daga sama yake ba, daga gajimare yake. To amma da yake dai saman ɗan adam yake, shi ma sai aka kira shi da suna sama.
Domin kullama alaka wa tafa'aka fa huwa sama. Larabawa suka ce duk abin da ya kere ka ya zama burbushinka, to za ka iya kiransa da suna sama, ko da ba sama ake nufi ba, ma'ana sama waccan wacce Allah yake magana a kanta ta sammai. To da haka Ubangiji ya ce wa anzala minas sama'i ma'an, Allah shi ya saukar muku da ruwa daga sama. Fa akhraja bihi minas samarati rizqan lakum, kuma ya fitar bihi da wannan ruwan minas samarati dangin kayan marmari, rizqan lakum, dan su zamo abinci gare ku. Domin abincin da 'yan adam suke ci da abincin da dabbobi suke ci, duk ruwa ne yake zamowa sanadin samuwarsa. Sai ruwa ya sauka daga sama, sannan sai ita kuma ƙasa ta tsotsa, sannan sai ta fitar da tsirrai. Shine Allah ce falyanzur al-insanu ila ta'amihi anna sababana al-ma'a sabba thumma shaqaqna al-arda shaqqa fa anbatna fiha habba wa 'inaban wa qadba wa zaytunan wa nakhla wa hada'iqa gulba wa fakihatan wa abba mata'an lakum wa li an'amikum. Wannan duk yana daga cikin ni'imomin da Allah subhanahu wata'ala ya mana, kuma su ne rububiyya, ayyukan Allah. Da haka yana kiran mu da su zuwa ga uluhiyya. Uluhiyya shine ayyukanmu. Idan ka yarda Allah shi ya halicce ka, ka yarda shi ya gina maka ƙasa kake rayuwa a kanta, ya rufa maka sama take maka inuwa, sannan yake baka abinci, to ka sani ba wanda ya cancanta ka bauta wa in ba wanda ya maka wannan ba. Da haka za ka ga abun mamaki, wanda yake bautawa wanda bai halicce shi ba, wanda yake bautawa wanda bai ba shi ya halitta masa sama da ƙasa ba, wanda yake bautawa wanda ba shi ya fitar masa da abincin da yake ci ba. Wannan yana daga cikin mafi girman zalunci da za ka yi wa Allah. Duk ya maka wannan, amma ka ɗauki aikinsa kuma ka ba wani, ko ka ɗauki aikinsa kuma ka haɗa shi da wani. Yanzu idan ka ce gunki ne shi ya cancanta a bauta masa, to cikin waɗannan ayyukan wanne ne wanda gunkin ya maka? Ya halicce ka? Bai halicce ka ba, ko kansa bai halitta ba. Ya azurta ka? Bai azurta ka ba, ko kansa bai azurta ba. Idan ka ce shehuwa ne in za a faɗa a kira sunansa, ko in za a tashi a kira sunansa, ko za a nemi taimako da shi, to cikin dukkan waɗannan ayyukan wanne ya yi maka? Ya yi halitta? Bai halitta ba. Ya azurta halitta? Bai azurta ba. Ya samar maka da abinci? Bai samar maka ba. Shine Allah yake afaman ya khluqu kaman la ya khluqu afala tadhakkaru. Yanzu wanda yake halitta zai zama daidai da wanda baya halitta? Qul ara'aytum ma tad'una min dunillahi aruni ma za khalaqu min al-ardi am lahum shirkun fi samawati ituni bi kitabin min qabli hadha aw asaratin min ilmin in kuntum sadiqin. Ubangiji ya ce kul ka ce da su ara'aytum ma tad'una min dunillah, ku bani labari waɗanda kuke bautawa koma bayan Allah, aruni ma za khalaqu min al-ardi, ku nuna mun me suka halitta a duniya. Sun halicci sama, sun halicci ƙasa, sun saukar da ruwa, sun fitar da tsirrai, duk ba su ko ɗaya ba. To dan me za su cancanta a bauta musu? Ba su cancanta a bauta musu ba. Da haka Allah subhanahu wataala wanda ya waɗannan ayyuka ga bayi, shi kaɗai ne ya cancanta bayi su bautata masa. Ubangiji subhanahu wataala ya ce fala taj'alu lillahi andadan, a hirkar ku sanya wa Allah kishiyoyi, wa antum ta'lamuna, alhalin kun san Allah bai da kishiya. Kalmar annid shine ash-shabihu wan nadhir wal mathil. Allah bai da kishiya, bai da makamanci, sannan kuma bai da sa'a subhanahu wata'ala. Duk abin da aka ce na Allah ne to nasa ne shi kadai, ba wanda ya tarayya da shi kuma ba wanda yake kamar sa subhanahu wata'ala. To Sheikh Muhammad Al-Amin Shanqiti ya ce wannan ayar tun daga faɗin ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum har zuwa fala taj'alu lillahi andadan wa antum ta'lamun, ya ce ashara fi hadhihi al-aya ila thalathati barahin. Ubangiji yayi nuni zuwa ga dalilai ne guda uku, min barahinil ba'th ba'da al-maut, cikin dalilan da suke nuna za a tashi bayan an mutu. Wa bayyanaha mufassalatan fi ayatin ukhra, kuma Ubangiji yayi bayanin su dalla dalla filla filla a cikin ayoyi daban-daban. Sai ce al-burhanul awwal, dalili na farko, khalqun nasi awwalan, halittar mutane a matakin farko. Ko Allah bai ce alkiyama za ta tashi ba, halittar da ya ta farko kadai ta isa ta nuna maka cewa za a tashi alkiyama. Domin a ka'ida duk wanda ya halitta a karan farko yana da ikon yayi ne ya dawo da ita. Da haka ko bai ce da kai zai dawo da ita ba, ikonsa na yayi a farko ya nuna maka yana da iko ne ya sake yi a karo na biyu. Kamar yanzu baturen da ya kirkiri mota ne, ka ce kuma wai in mota ta kwararrabe ba zai iya fanal bitin ɗinta ya gyara ta ba, zai yi? Ba zai yi ba.
Shine Ubangiji subhanahu wata'ala a wasu ayoyin ya ce, dan a nan ya tabbatar mana da shi halitta a karan farko, ubudu rabbakum alladhi khalaqakum. Da haka a wata ayar sai yake cewa innahu huwa yubdi'u wa yu'id, Allah shi ya fara halitta kuma shi zai dawo da ita. Wa huwa alladhi yabda'u al-khalqa thumma yu'iduhu wa huwa ahwanu alayhi. Ubangiji shi ya fara halitta kuma shi zai dawo da halittar, kuma dawo da ita ya fi sauƙi a gare shi, tare da na farkon bai masa wahala ba. To sannan a wata ayar yake kama bada'ana awwala khalqin nu'iduhu wa'adan alaina inna kunna fa'ilin. To haka nan a wata ayar Allah madaukakin sarki yake cewa fa sayaquluna man yu'iduna, kafirai suna cewa wai idan mun mutu waye zai dawo da mu? Sai Allah ya ce qulil ladhi fatarakum awwala marra, kace to wanda ya kage ku karan farko shine zai dawo da ku a karo na biyu. A wata ayar ya ce qul yuhyiha alladhi ansha'aha awwala marra wa huwa bi kulli khalqin alim, kace rawuka wanda ya kage su a matakin farko shi zai dawo da su a karo na biyu, kuma shi masani ne da dukkanin wata halitta tasa. A wata ayar ya ce afa ayina bil khalqil awwal bal hum fi lafsin min khalqin jadid. Ba mu gaji ba da halittar farko da muka yi, to amma tare da haka kafirai suna da jayayya game da cewa za a sake halittar su a karo na biyu. To wannan hujja ta farko kenan wanda wancan aya ta nuna na cewa lalle za a yi tashin alkiyama. Samuwar halitta a karon farko shi ya nuna cewa za kuma iya dawo da ita a karo na biyu, domin wanda ya yi a karo na farko shi ke da ikon da kuma zai iya yi a karo na biyu. Yin sa na karon farko ya nuna haka. Dalili na biyu shine halittar sama da ƙasa. Halittar sama da ƙasa kaɗai yana nuna cewa za a yi tashin alkiyama, ko Allah bai faɗa ba. Domin me yasa kafirai suke musun tashin alkiyama? Suna ganin wai dawo da halitta abu ne mai wahala. To in ko a ce halittar ɗan adam dawo da ita yana da wahala, to ai ka san ko wahalar ta ba za ta kai ta sama da ƙasa ba. Duk wahalar ɗan adam in ma yana da wahalar, to wahalarsa ba za ta kai halittar sama da ƙasa ba. Da haka Allah yana gaya mana cewa na yi sama da ƙasa ma ballantana ku. La khalqus samawati wal ardi akbar min khalqin nas walakin aktharan nas la ya'lamun. Halittar sama da ƙasa ta fi girma sama da halittar mutum. To in sama da ƙasa bata gagari Allah ba, ya dan adam zai gagari Allah? Domin a ka'ida duk wanda ya yi babba ya nuna zai iya ne ƙarami. A antum ashaddu khalqan am as-sama banaha rafa'a samkaha fasawwaha wa aghtasha laylaha wa akhraja duhaha wal arda ba'da zalika dahaha. To da ka Ubangiji subhanahu wataala a cikin waɗannan ayoyin da muka karanta ya nuna halittar sama da ƙasa da shi yayi, allazi ja'ala lakum al-arda firashan was samaa bina'an wa anzala minas sama'i ma'an har zuwa ƙarshe. To shi yasa a wasu ayoyin Allah yake awalaysa allazi khalaqa as-samawati wal arda biqadirin ala ay yakhluqa mithlahum bala wa huwa al-khallaqul alim. Lalle wanda ya halicci sama da ƙasa yana da ikon ya halicci wata halittar irin su, tabbas haka ne, kuma shine mai halitta sannan kuma masani. A wata ayar ya ce awalam yarau anna Allah alladhi khalaqa as-samawati wal arda wa lam ya'y bi khalqihinna biqadirin ala an yuhyiya al-mauta bala innahu ala kulli shay'in qadir. A wata ayar ya ce awalam yarau anna Allah alladhi khalaqa as-samawati wal arda qadirun ala an yakhluqa mithlahum wa ja'ala lahum ajalan la rayba fihi fa aba adh-dhalimuna illa kufura. Dalili na uku shine rayar da ƙasa bayan mutuwarta. Wannan ƙasar da muke rayuwa a kanta tana mutuwa kuma tana rayuwa duk shekara. Ƙasa sai ta mutu kuma duk shekara sai ta rayu. Me ya mutuwar ƙasa? Shine bushewarta, kaga kanta babu wani tsiro, ta ƙeƙashe, wannan mutuwa ce. Me ya rayuwar ƙasa? Shine kaga tsirrai sun fito a kanta. Lokacin da tsirrai suke fitowa a kan ƙasa, to lokacin ƙasa tana raye. Amma lokacin tsananin rani ƙasa ta bushe, to wannan lokacin shine lokacin mutuwarta. Allah yana maimaita mana wannan abin duk shekara don ya nuna mana fa rayuwa ta mutum kamar ta ƙasa ce, mutuwa ta mutum kamar ta ƙasa ce. Irin yadda ƙasa take mutuwa take rayuwa, haka mutane za su mutu ko suna mutuwa kuma za su zo su rayu. To a cikin ayoyin da muka karanta akwai dalili akan haka, domin ya ce wa anzala minas sama'i ma'an fa akhraja bihi minas samarati rizqan lakum fala taj'alu lillahi andadan wa antum ta'lamun. A wani waje ce wa min ayatihi annaka taral arda khashi'a, yana daga cikin alamomin da suke nuna maka za a tashi alkiyama, ai kana ganin ƙasa a bushe ta mutu. Fa idza anzalna alaiha alma'a, Idan muka saukar mata da ruwa, ihtazzat wa rabat, sai ta motsa, sai ta kumbura, sai ta rinka fitar da tsirrai. Sai Allah ya ce innal ladzi ahyaha lamuhyil mauta. Ubangijin da yake wa ƙasa wannan, to haka zai muku kuma 'yan adam. To malamai suka ce abin da yasa Allah subhanahu wataala ya kwatanta mutuwar mutane da rayuwarsu, da bushewar ƙasa da kuma rayuwarta, saboda dukkaninmu da mu da ƙasar da ruwa muke rayuwa. Sinadarin rayuwar ƙasa shine ruwa, sai ruwa ya sauka ƙasa take rayuwa. To hatta ɗan adam sai da ruwa zai rayu. Kuma hatta a ƙarshen tashin alkiyama, lokacin da za a fito da mutane daga kabari, Allah zai sa sama ne ta ruwa. Idan ta yi ruwa, duk wani kabari zai kumbura ya fashe, abin da ke cikinsa kuma sai ya fito. Shine Allah a wata ayar ya ce kazalika tukhrajuna, irin haka kuma za a fito da ku, irin yadda ake fitar da tsirrai haka nan za a fitar da ku. Sannan akwai kamanceceniya da yawa. Yanzu ƙasa idan tana bushe, ka je ka tsaga cikinta, ba za ka ga ciyawa ba, amma da ruwa ya sauka kuma sai ka ga ciyawar ta fito. Yanzu mutum idan ya mutu aka sa shi a ƙasa aka binne shi, in ya ɗau tsawon lokaci ya baje ya zama ƙasa. Da za ka buɗe kabarin ba za ka ga komai ba, ya baje. Ubangijin da ya fito da tsirrai ta sanadiyar saukar ruwa, wanda tsirran da ka buɗe ƙasar baka gansu ba, to haka zai fito da gawawwaki daga cikin ƙasa wanda da sun baje sun zama ƙasar. An gane ko? To wannan duk yana daga cikin dalilai da Allah subhanahu wata'ala yake kafa wa mutane hujja da su akan tashin alkiyama. Da haka a wata ayar Ubangiji subhanahu wata'ala yake cewa wa ahayna bihi baldatan maita, sai ce kazalikal khuruj. Mun saukar da ruwa daga sama muka rayar da ƙasa matacciya da shi, to haka nan fitowar mutane za ta kasance daga cikin kaburbura. Ma'ana su ma ɗan ruwa ya sauka, sai kuma Allah madaukakin sarki ya ce mutane su fito, kuma sai su fito. A wata ayar yake wa yuhyil arda ba'da mautiha wa kadhalika tukhrajun. Allah yana rayar da ƙasa bayan mutuwarta, to haka kuma za ku fito daga cikinta. A wata ayar ya ce hatta idza aqallat sahaba thiqalan suqnahu li baladin mayyitin fa anzalna bihi al-ma'a fa akhrajna bihi min kulli thamarat. Sai Allah ya ce kadhalika yukhrijul mauta ko nukhrijul mauta la'allakum tadhakkarun. Da haka dai waɗannan dalilai guda uku, ko da Allah bai ce zai tashi alkiyama ba, ga mai hankali ya isa ya gane cewa alkiyama za ta tashi. Ikon Allah na yin halitta da farko ya tabbatar da yana da ikon ya dawo da halitta, domin yi a farko in akwai wahala ya fi wahala ba yi a karo na biyu ba. Kuma duk wanda ya na farko ya nuna maka zai iya yin mai na biyun, domin yin na farkon hujja ne akan haka. To haka nan saukar da ruwa daga sama, to haka nan fitar da tsirrai daga ƙasa, wanda yana daga cikin dalilai da suke nuna cewa lallai za a yi tashin alkiyama. Da haka fala taj'alu lillahi andadan wa antum ta'lamun. Sai Allah ya ce
وإن كنتم في ريب مما نزلنا على عبدنا فأتوا بسورة من مثله وادعوا شهداءكم من دون الله إن كنتم صادقين. فإن لم تفعلوا ولن تفعلوا فاتقوا النار التي وقودها الناس والحجارة أعدت للكافرين.
Ubangiji madaukakin sarki bayan ya gama magana akan tauhidin uluhiyya da rububiyya, yanzu kuma zai tabbatar da tauhidul ittiba. Malamai suka ce a ayoyin da muka karanta a baya, ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum alladhi khalaqakum, la ilaha illallah ta fita, domin abin da ayoyin suke tabbatarwa shine kadaita Allah da bauta. Wannan kuma shine saƙon kalmar la ilaha illallah. Wa ubudu rabbakum alladhi khalaqakum walladhina min qablikum la'allakum tattaqun, alladhi ja'ala lakum al-arda firashan was samaa binaa'a wa anzala minas samaa'i ma'an fa akhraja bihi minas thamarati rizqan lakum fala taj'alu lillahi andadan wa antum ta'lamun. Da haka wannan saƙon la ilaha illallah ya fita ana. To yanzu abin da ya rage sai saƙon Muhammadu Rasulullah, tabbatar da manzancin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, domin da waɗannan biyun ne kalmar shahada take cika: kadaita Allah da bauta, tabbatarwa da manzan Allah manzanci da kuma yi masa biyayya. To shine Allah madaukakin sarki ce wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina. Domin dan mutum ya yarda Allah shine abin bauta, matuƙar bai yarda da annabi a matsayin annabin Allah ba, abin biyayya wanda za a koyi yadda za a bauta wa Allah daga wajensa ba, to har yanzu bai zama musulmi ba.
Shine Allah ya ce wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina, in kuna kokonto ko shakka game da abin da muka saukarwa da bawanmu. Bawanmu a nan shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Abin da aka saukar masa kuma shine Alqur'ani. Anan ba a faɗi Qur'anin ba, ba a faɗi shi bawan ba, duk an saka ya sunan. Shine a wata aya cikin Suratu Muhammad Allah ya fayyace, Ubangiji madaukakin sarki ya ce allazina kafaru wa saddu an sabilillahi adalla a'malahum wallazina amanu wa amilus salihati wa amanu bima nuzzila anhum sayyi'atihim wa aslaha balahum. Kaga abdina a can shine Muhammadin, a nan an faɗi sunansa. To amma malamai suka ce me hikimar da yasa Allah bai faɗi sunan ba a can, sai ɓoye, sai ya kira shi da sifa, ya ce bawanmu? Saboda sifar bauta ita ce sifar da tafi komai daga cikin sifofin da bawa zai sifantu da ita. Da a ce da kai sarki, da a ce da kai mai kuɗi, da a ce da kai mai ƙarfi, da a ce koma ne za a ce da kai, a ce da kai bawan Allah ya fi, domin kai ɗin bawan Allah ne, kuma daman dan ka yi bautar ya halicce ka, kuma duk wata ɗaukaka da za ka samu a duniya bautar ita take baka ɗaukakar. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cikin sunayensa ba wanda yake so sama da kace da shi bawan Allah. Kuma ko sunayen da za mu sa wa ƴaƴayenmu, ya ce ahabbul asma'i ila Allah Abdullahi wa Abdurrahman. Sunayen da Allah ya fi so cikin sunan da mutane suke sawa shine Abdullahi, Abdurrahman, Abdulmannan, Abdulmalik, Abdurrahim, Abdulquddus. In mace ce Amatullahi, Amatul Rahman, Amatul Mannan, Amatul Malik, Amatul Quddus, Amatul Aziz. Domin suna ne da yake tabbatar da manufar da dan ita Allah ya halicci bayi, ita ce bauta. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Da mun bai halicce mu ba sai dan mu masa bauta. To sannan malamai suka ce da Allah ya kira annabi da bauta ko ya ce bawansa, girmama shi yayi. Domin na farko ya jingina bautar annabin zuwa gare shi, idafatu tashrif, jinginawa irin na girmamawa. Lokacin da aka ce bawa, ba kalmar bawan zaka kalla ba, bawan ma shi zaka kalla. Yanzu kaga bawan hakimi bai kai ba bawan sarki, saboda uban gidan matsayinsu ba ɗaya ba ne. Bawan gwamna bai kai ba bawan shugaban ƙasa, kamar bawan ciyaman bai kai bawan gwamna ba. Shi bawa yana samun girma ne gwargwadon matsayin uban ɗakinsa. To in aka ce da kai bawan Allah, ai an ƙure girma, domin uban ɗakinka, uban gidanka ya fi kowa, ya fi komai. To shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam sau da dama Allah yakan kira shi da bawa na, bawa na. Alhamdulillahi allazi anzala ala abdihi alkitaba, tabarakallazi nazzala alfurqana ala abdihi liyakuna lil alamin nadhira. Wa innahu lamma qama Abdullahi yad'uhu kadu yakununa alayhi libada wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina. Daka bautar Allah ita ce kololuwar matsayin da bawa zai samu. Kuma malamai suka ce a nan kamar Allah yana alfahari ne da bautar annabi gare shi, kamar yana nuna mana ne cikin ku dukkaninku da na ce ku bauta min, ba wanda ya bauta min na yadda da bautarsa 100% kamar tasa. Shi yasa yake jingina shi zuwa gare shi. Da haka ya ƴan uwa, ƙololuwar matsayin da mutum zai samu shine a ce da shi bawan Allah. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a hadisin Muslim ya ce la tadruni kama aqaratin nasara ibn Maryam. In za ku yabe ni kar ku wuce gona da iri irin yadda nasara suka yi wa Annabi Isa dan Maryam, ko suka ce da shi Allah ko ɗayan ukun Allah ko ɗan Allah. Sai ce inna ma ana abdun faqulu Abdullahi wa rasuluhu, ni bawan Allah ne, ku ce mun bawan Allah kuma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Fudail ibn Iyad ya ce wa mimma zadani fakhran wa tihan wa khittu bi akhmusi aba usrayya dukhuli tahta qawlika ya ibadi wa an sayyarta Ahmad li nabiyya. Yace ni ma yana daga cikin abin da yake sa in ji ni din ba dama ne, idan Allah ya ce ya ibadi sai in ji haddani a ciki, da haka wannan yana sa in ji isa da girma. To amma yanzu wani da zaka kalle shi ka ce bawan Allah sai ga kawo lakanta shi, ya zaka ce masa bawa? Kaga wannan jahilci ne. Kila zai so ka gaya masa wani suna daga cikin sunaye na duniya, amma in ka ce masa bawan Allah sai ya ji kamar kawo lakanta shi. To da haka dai bawan Allah a nan ana nufin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, abin da aka saukar masa kuma shine Qur'ani. Wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim wa qalu ya ayyuhal ladhi nuzila alayhi dhikru. An gane ko? Da haka in kuna kokonto game da Qur'anin da muka saukarwa da annabi, fa'atu bi suratin min mislihi, ku zo da sura kwatankwacin irin ta Alqur'ani.
Wad'u shuhada'akum min dunillahi in kuntum sadiqin, kuma ku kirawo shaidunku, mataimakanku koma bayan Allah wanda za su shaida akan abin da kuka zo da shi din irin na alqur'ani ne, in kuntum sadiqina, in ku da gaske kuke. To wannan ayar malamai suna kiranta da ayatul tahaddi, ayar ƴan ƙure da challenge. Ubangiji subhanahu wata'ala ya kalubalanci larabawa gaba ɗayansu a dukkanin matakansu. Ya kalubalance su a Makka lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake rayuwa a Makka. Da yawansu sun ce Qur'anin da Annabi ya zo da shi ba daga Allah yake ba, shine ya kirkiri kayansa. Asatirul awwalin katabaha fa hiya tumla alaihi bukratan wa asila. Tatsuniyoyin mutanen da ne ya je ya rubuto, ya rubuto, ya wani aiko shi ba. Qur'ani maganganunsa ne ba na Allah ba. To shine sai Allah ya ce idan kun ce maganganun da Annabi Muhammad yake karantawa na Qur'ani ba nawa ba ne, nasa ne, to kuma ku yi irin su mana a gani. Tunda dai Muhammadin nan dan cikin ku ne, wasun ku sun girme shi, wasun ku sa'anninsa ne, waɗansun su bayan ba waɗansun ku bayan sa aka haife ku. Idan yana da gogewa ne ta fuskar yare dan kasantuwarsa balarabi ba ƙuraishan dangi, to ai kuma larabawa ne, dan ƙuraishawan dangi ne. Duk abin da za a ce yana takama da shi ta fuskar ƙwarewa wajen magana, ai kuma kuna da shi. Kuma in shi kaɗai ya iya yin ƙur'ani, to ku kuma in kuka taru da yawa ai za ku yi kwatankwacinsa, domin sarkin yawa ya fi sarkin ƙarfi. Kuma a lokacin da Allah Maɗaukakin sarki yake magana da larabawa a wannan lokacin, a tarihi larabawa sun fi kowane lokaci a wannan lokacin fasaha. Suna da fasaha, suna da ƙwarewa wajen magana, suna da balagar zance, suna da zarangwana. Da haka Allah Maɗaukakin sarki ce ku taru kuma ku yi irin ƙur'ani. Da farko aka ce ku kawo kwatankwacin ƙur'anin duka, sai suka kasa. Wa in kuntum, Ubangiji madaukakin sarki ce bal kadzab am yaqulu naftara qul fa'atu bi suwarin min mithlihi wad'u man istata'tum min dunillahi in kuntum sadiqin, a cikin suratu Yunus. Bal kadzabu bima lam yuhitu bi ilmihi wa lamma ya'tihim ta'wilu kadhalika kadzaba alladhina min qablihim fanzur kayfa kana aqibatu adh-dhalimin. Da farko aka ce su kawo qur'ani duka, sai suka kasa. Sai Allah ya rage a cikin ayar suratu Hud sai ya ce ku kawo to surori 10. Shi ƙur'ani surorinsa 114 ne, to ku kawo goman ɗan kan kawai, tunda shi har ya iya kawo 110, to ku kawo da 14, ku kawo 10. Am yaqulu naftara qul fa'atu bi ashari suwarin mithlihi muftariyat wa da'u man istata'tum min dunillahi in kuntum sadiqin. Fa in lam yastajibu lakum fa'lamu annama unzila bi ilmi llahi wa an la ilaha illa huwa fa hal antum muslimun. Goman ma suka gagara. To sai aka ce ku kawo ko da sura ɗaya, shine ana nan kuma a Madina. Malamai suka ce an rage ƙalubalen yadda aka yi a Madina ba irinsa aka yi a Makka ba, saboda larabawan Makka sun fi larabawan Madina hazaƙa, sun fi su iya yare, sun fi su gogewa. Da haka a Madina kawai sai aka ce a kawo sura ɗaya, amma kuma duk da hakan bata yiwu ba. Wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina fa'atu bi suratin min mislihi, sura ɗaya kawai. Suratul Baqara madaniya ce, da haka da 'yan Madina ake magana, amma da suratu Yunus da suratu Hud duk makkiyai ne, da haka ana magana ne da larabawa a Makka. Sannan malamai suka ce hikima me yasa Allah ya sake maimaita hakan a Madina, a sura 'yar Madina, saboda kan larabawan Madina su cika baki su ce mu in an isa a ce mu yi mana, ai na Maka aka ce su yi, mu a ce mana ma. To shine sai Allah madaukakin sarki ya sake maimaita irin wannan kalubalen a Madina. To da na Makan da na Madina duk sai suka kasa. To shine a ƙarshe Allah sai ya yanke, ya kashe bakin tsanya, ya ce ku sani ba wai ku ba a yau, inda za a kawo iyayenku na dama ba za su iya ba, ƴaƴanku ma da za su zo nan gaba ba za su iya ba, kai ba wai ku kaɗai mutane ba, har aljanu ma in za su taimaka muku ba za su iya ba. Qul la in ijtama'at al-insu wal jinn ala an ya'tu bi misli hadha al-qur'an la ya'tuna bi mislihi walau kana ba'dhum li ba'dhin zahira. Ubangiji madaukakin sarki ce da mutane da aljanu za su haɗu don su ƙalubalanci Qur'ani, su zo da surori irin nasa kwatankwaci, to ba za su iya ba, ko da a ce shashin su da shashi za su taimaka wa juna. To shine Allah ya ce wa fa in lam taf'alu, kuma bishiyar ta fito ba, amma wutar lahira har bishiyoyi ne suke fitowa a cikin ta. Shajaratu zaqum, Ubangiji ya ce innaha shajaratun takhruju fi aslil jahim dal'uha ka'annahu Ru'usu shayatin, bishiya ce wacce a tsakiyar wuta ma take fitowa. To kaga wannan ya nuna bambancin wutar duniya da wutar lahira, don ita wutar duniya busasshen abu ba a ɗanyen abu baya fitowa daga cikinta. To sannan malamai suka ce wal hijara, bishiya wutar lahira ita duwatsu su ne makamashinta. To kaga wutar duniya ma in tana ci ka zo ka zuba mata duwatsu, me za ta yi? Mutuwa za ta yi. Amma ita wutar lahira duwatsu abincinta ne, kamar wutar duniya ce ka zuba mata fetur sai ta ci. To ita wutar lahira in ka zuba mata duwatsu sai ta kama ci. Wasu malaman sun ce duwatsu da ake nufi a nan waɗansu nau'ukan duwatsu ne da Allah ya halicce su, suna nan a sama ta ɗaya, ana ce da su hijaru kibrit. Duwatsu ne wanda a jikinsu akwai sinadari wanda wuta take so take ci da su. Da haka ba wai duwatsu ne irin namu na duniya ba, domin kada wani ya ɗauka irin waɗannan manya-manyan duwatsun su za a sa wutar lahira ta ci, irin su zumarab, irin su asarab, irin su kaza da sauransu. Ba su ba ne ba, su waɗannan duwatsun a duniya za a ƙare su. Ubangiji ya ce wa yas'alunaka anil jibali, suna tambayar ka ya za a yi da duwatsun duniya in alkiyama ta tashi. Sai Allah ya ce fa qul yansifuha rabbi nasfa, su waɗannan Allah zai nike su a duniya nikewa, fa yadharuha qa'an safsafan la tara fiha iwajan wala amta, za su zama gari, Allah ya sheƙe garin ya ɗaiɗaita shi lokacin da duniya za ta zama labul, ba tudu ba kwari ba lungu ba wata kwana. To ba waɗannan duwatsun ake nufi ba. Da haka malamai suka ce su waɗannan duwatsun wanda Allah ya ce wa qudu hannasu wal hijara, su a sama suke. Su ne dai wanda Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara wa quduha an-nas wal hijara alaiha mala'ikatun ghilabun shidad la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Amma waɗansu malaman sun ce a duwatsun da ake nufi su ne gumakan da aka sassaƙa aka sanya su kishiyoyi ga Allah, da itatuwan da aka sassaƙa aka yi gunki da su ake bauta musu koma bayan Allah. To su waɗannan Allah zai tattara su a tafi da su lahira. Yawma nad'u kulla unasin bi imamihim, domin kowace al'umma a ranar lahira in za a yi mata hisabi za a zo da abin bautarta. Waɗanda suke bautawa gunki sai an zo da gunkin, in gunkin na dutse ne a zo da shi, in na katako ne a zo da shi, waɗanda suke bautawa saniya a zo da saniyar. Sai Allah ya gama hisabi, ga masu bauta ga abin bautar, to sannan sai ya tattara su ya ce to duk ku shiga wuta. Annasu a nan ɗin ana nufin kafirai mushrikai, hijara ɗin ana nufin gumakansu da suka sassaka da duwatsu ko da itatuwa ko makamancin haka. Shine Allah ce innakum ma ta'buduna min dunillahi hasabu jahannama, ku da abin da kuke bautatawa za mu makamashin wutar jahannama da ku, antum laha waridun, kuma sai kun shiga. Sai Allah ce law kana haula'i alihatan, da waɗannan gumakan da gaske alloli ne, ma waraduha, da ba su shiga wuta ba. Ya za a ce Allah ya shiga wuta? Ai sai dai shi ya sa, amma ba dai shi ya shiga ba. To da haka waɗansu malamai suka ce wannan shine abin da ake nufi da nassin Alqur'ani a cikin Suratul Anbiya. To sannan Allah ya ce uiddat lil kafirin, ita wutar jahannama an tanade ta ne dan kafirai. Abin nufi wanda zai shiga ya dawwama a cikinta to shine kafiri. Amma duk wanda kaga ya shiga ba da laifin kafirci ba, to ko ya shiga wata rana zai fita. Ba ayar tana nufin cewa iya kafirai ne kadai za su shiga wuta ba, a'a, iya kafirai ne in suka shiga za su dawwama. Amma akwai wanda ba kafiri ba zai shiga wuta sannan kuma ya fita, to wannan ba kafirci ne ya kai shi ba, wani zunubin ne koma bayan kafirci wanda bai kai ba girman kafirci. To amma in dai mutum ya shiga wuta da sunan kafiri da laifin kafirci, to wannan har abadan abada ne ba zai fita ba. Allah ya tsare mu. To sannan malamai suka ce kalmar uiddat, an tattale ta, ya nuna wuta har yanzu, wuta yanzu akwai ta. Akwai waɗanda suke cewa cikin philosophers cewa wuta babu ita, kawai ana gaya wa mutane ne wuta wuta don su ji tsoro, saboda Allah ya san a ɗabi'ar mutane akwai tsoro, kamar yadda a ɗabi'ar mutane akwai kwaɗayi. Wani in dai dan ya maka abu ne ba zai maka shi ba sai ka tsorata shi. Wani kuma baya jin tsoro, in kana so ya maka biyayya sai ka kwaɗaita shi. To sai suka ce wannan yasa Allah yake maganar wuta ya maganar aljanna. In ba haka ba babu wutar, aljannan ma babu ita, ƙarya ne, wal iyazu billah. To amma wannan ayar da makamantanta a cikin Qur'ani sun tabbatar da cewa akwai aljanna kuma akwai wuta, domin kalmar uiddat fi'ili ne madi a larabci, ma'ana tuntuni ma akwai ta, tun Allah bai aiko manzo Allah ba akwai wuta.
Har bayan aiko shi kuma tana nan, kuma har bayan tafiyarsa har yanzu tana nan. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a Isra'i da Mi'raj ya ce ya je ya ga wuta kuma ya ga aljanna, kuma ya ga suwaye yan wutan da ayyukansu, kuma ya ga aljannan, ya ga suwaye suka fi yawa a ciki da kuma ayyukansu, kuma ya zo ya gaya mana. Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah madaukakin sarki ya yi wa wuta izini lokacin da ta yi masa koke, ta ce azabar da ka tanada a cikina ta yi yawa, inna ba'dhi ya'kulu ba'd, shashi na yana cin shashi. Manzo Allah ya ce fa azna laha bi nafasaini, sai Allah ya wa wuta izini ta yi numfashi sau biyu a shekara dan ta sassauta bala'in da ke cikinta. To shine manzo Allah ya ce idan kun ji ana tsananin zafi a duniya, to wuta ce ta yi numfashi na ta sau ɗaya a shekara. Shine sai kaga hatta kare ya gigita, yana neman ƙasa mai danshi danshi ya ci, yana neman kwata ya shiga. To sannan idan ana tsananin sanyi na jaura, shi ma sanyi na muku-muku, to shi ma wannan numfashi ne na wuta ta yi na biyu a shekara. Da haka wannan yake nuna mana a cikin wuta akwai nau'in azaba ta sanyi, akwai nau'in azaba ta zafi. Kuma shi sanyi da zafi dukkaninsu in suka ƙure digiri ɗinsu abu ɗaya suke yi. Yadda wuta take ƙona abu, haka sanyi in yayi yawa yake ne ƙona abu. Ka tambayi manoma, idan ana tsananin sanyi a daji zaka ga bishiya tana bushewa. To haka nan ana zafi ma zaka ga bishiya tana ne bushewa. Ashe zafi in yayi zafi ƙuna yake, sanyi ma in yayi sanyi ƙuna yake. To da haka dai Allah ya ce fattaqun nar allati waqudaha an-nas wal hijara uiddat lil kafirin. Anan a cikin suratul tahrim ma ku anfusakum wa ahlikum nara waqudaha an-nas wal hijara alaiha malaikatun ghilazun shidad, har zuwa ƙarshe. Haka nan game da aljanna, Ubangiji ya ce wasari'u ila magfiratin min rabbikum wa jannatin arduha as-samawati wal ardu uiddat lil muttaqin. Nan uiddat lil kafirin, can kuma uiddat lil muttaqin. Allah ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ya ba mu ikon, kuma Allah ya kai mana. Gobe insha Allah za mu dan yi jinkirin fara karatu, a madadin 4:30 ba za mu fara ba sai ƙarfe 5 daidai, saboda za mu.